Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Fara la'akari da shi shine duk abin da ya farko to zai yi ƙarshe. Duniya, Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya halicce ta, ya halicce ta ne da ajalin musamman, da lokaci da aka iyakance ba ko yake wa ita, ita ce yake aiko annabawa alaihi salatu wassalamu, saukar da littafi, annabin ya zo ya mutane bayani, ya musu shir'i, ya koya musu yadda za su rayu. Nuna mana Allah mai hikima ne, saboda ita rayuwar duniya wata irin rayuwa ce murɗaɗɗiya, wadda mafi yawa za ka tarar ɓanna takan wahalar da gaskiya, maɓannata sukan wahalar da marasa gaskiya. Annabi Nuhu alaihi salamu ya samu shekara ta kai 1000 yana kira, ana wahalar da shi har dufa na izo. Idan aka ce da mutum ruwa ta sha, duk wahalar da annabi Nuhu alaihi sha ba ran da za a saka masa, to ba hikima. A nan za ka tara azzalimi ya yi zalunci, ya miƙe kafa, ya kashe wanda yake so, ya danna wanda yake so, ya ɗaura wanda yake so, ya fi ƙarfin wanda yake so, kowa ya mutu shi kenan, ba abu da zai biyo baya, ruwa ta sha, to ba hikima. To da haka yana cikin hikimar Allah hakimu sai shirya wata rana wacce wanda duk aka zalunta da wanda aka wahalar a hanyar Allah, to a ranar Ubangiji zai musu sakamako na gidan aljanna da ni'imar da mala aina ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzuna sami'at, kunne bai taba ji ba, wala kadara ala balu basharin qad, bai taba shiga wato karsuwa a zuciyar wani ba. Sannan wanda yake azzalimi kuma da wanda aka zalunta, za a ce da mazlumi taqaddam, matso, wa zalimu la tatakallam. Rannan ba shi da lauya, ba shi da mai kare shi, sai abin da aka yi. Ubangiji hatta akuya mai ƙaho da marar ƙaho ranar sai ya musu hisabi. Tattabara in ta soki ta ceki yar uwarta ta cire mata gashi, ranar sai mata hisabi. Kyanwa in ta ya kuci yar wata kyanwa sai an yi hisabi. Haka za a yi duk abin da ya ko gurin zama nan akwai buƙata a matsa mutum, aka je matsa masa ya zauna, sai an yi hisabi. To saboda haka wannan rana wadda Ubangiji ya ajiye mana Alkur'ani, kullum in mun zo Fatiha a farilla ko nafila sai ka karanta ta, kuma sai an tuna mana a maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini. Wannan ranar ake mana gargaɗi mai hankali da ita. To saboda haka ko masu mulki ne suke son za su yi wani abu, suka yi ta kamfen, suna ta bayani, ana rubuce-rubuce, ana billboard, ana yin bayani a tafkawan yaɗa labarai, a shirya kamfen, a shiga nan a fita nan, to an tabbatar ba wasa suke ba. To Ubangiji Subhanahu wata'ala duk annabin da ya aiko, in ya tashi kalmar da zai gaya mutane, inni akhafu alaikum azabu yawmin azim. To ashe ba wasa Allah zai yi ba akan wannan. Annabi izo ya wuce alayhi salamu, wannan izo ya wuce, har aka zo kuma kan khatimun nabiyyin wal mursalina alaihi afdalus salati wa atammu taslim. To abin da aka yi a nan na farko shine wannan rana mai haɗari ce, don haka akwai buƙatar tanadi saboda ita. Sahabi ya zo ya tambayi Annabi alaihi salamu radiyallahu anhu, ya ce da Annabi alaihi salatu wassalamu, mata sa'a, yaushe za a tashi alkiyama? Sai Annabi alaihi salam ya ce, ma za a adatta laha, me ka tanadar mata? Wannan shine darasinmu.
Da aka gaya mana, to wani abu ake so mu yi, me za mu koya, wani shiri muke wa wannan rana gagaruma wacce Allah zai yi fushin da bai taba irinsa ba, kuma sannan ba zai sake maimaita irinsa ba. Wani shiri aka yi mata? To wannan rana, abin la'akari, wannan al'umma ta Annabi alaihi salamu a kanta kiyama za ta tashi. Don sauran al'ummai sun zo sun wuce, ba za a tashi kiyama a zamaninsu ba, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kiyama za ta tashi. Sannan duk al'ummar da suka wuce mu, komai alfa yake, a duhu yake, babu abin da aka yi musu bayani filla filla. In abu za a yi ci aikata alheri, sai inda kashin taɓo kai sai a yadda, in ka wuce gona da iri shi kenan. Shi yasa za ka ga Nasara suka fitar da ruhubaniya, Allah ce ita da ruha, su suka kirkire ta, ma ka tauna ha alaihim, ba mu rubuta musu ba, amma fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Amma mu namu addinin an gaya wa mutum yadda zai tsarki, an gaya masa yadda zai alola, an gaya masa yadda in ba zai iya samun damar yin alola ba zai yi taimama, an fitar masa da lokatai, an fitar masa da sallar, an yi masa ita gwari-gwari, an yi masa bayanin azumi, an faɗa masa watan, an rarrashe shi cewa ya yi haƙuri ma 'yan kwanaki ne, an faɗi hukunce-hukunce na farko. Sannan aka zo aka sake fitar da wa'yansu hukunce-hukuncen, an yi maganar hajji, an yi maganar zakka, sannan an yi maganar mutuwa ita kanta. Ba al'ummar da ta san wannan banda mu, ya mutuwa take, in an zo mutuwa kashi nawa ce mutuwar, sannan bayan an mutu gawa iri nawa ce, duk sai da aka yi mana bayani. Mutuwa iri uku ita ce a ƙarshen suratul waqi'a. Akwai ta ashabul yamini, akwai ta almuqarrabun, akwai ta almukazzibuna dhaluna. Kuma kowa abin da zai a nan duniya shi zai yanke abin da zai gamu da shi a ran da zai cika. Sannan an mutu kuma gawar ita ma biyu ce, mustarihun aw mustarahun minhu, wanda in ya mutu sama za ta yi kuka, ƙasa za ta yi kuka, kowanne yana bakin cikin mutuwarsa. Akwai wanda in ya mutu rigar ta fa yake sawa ita za ta fara barka barka, gidan da yake zaune zai barka barka, unguwar da yake ciki za ta yi barka barka, hanyar duk da yake bi ce mun yada kwanin mangwaro mun huta da kuda, shine mustarahun minhu. Allah ya kiyaye mu, kaɗai muka san wannan. Sannan abin da zai faru a kabari mu aka gayawa, sannan tashin alkiyama alamominta mu aka gayawa, sannan yadda za ta tashi na fahat da za a yi, busa ta farko ta firgici, da busa ta biyu ta mutuwa, da busa ta uku ta farkawa a fito, duk mu aka yi bayani. Sannan da za a tsaya filin alkiyama har zuwa ran da za a rufe ƙofar wuta, nan za a rufe ƙofar aljanna, da duk muhawarar da 'yan wuta za su yi har a kai ga turmi na biyar wanda Allah zai ce da 'yan wuta iksabu fi hawla tukallimun, sun gama tsiya ta ƙarshe. To dai sai da aka yi mana bayani. Wannan abun la'akari ne cewa Allah ya zaɓe mu, girman uban ɗakin mutum ai na sani. To girman uban ɗakin mu shi yasa muka samu wannan. Annabi sai ya mana bayanin komai ya gaya mana. To a cikin abubuwan da ya mana bayani alaihi salatu wassalamu na ashiratu sa'ati, so ake mi la'akari sosai. Daga ciki wanda zan ɗauka, malam ya bayaninsu, ya yi mana bayani a kan wato an tale da al'amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai kamar Ibn Hajar yana cewa zamani ne za a zo na uququl walidaini, cutar iyaye da wato kin musu biyayya, a dinga cutatar da su, ana wahalar da su. Sai dai iyaye su bi 'ya'ya, ba dai 'ya'ya su bi iyayensu ba. To waɗansu kuma suka ce abin da Annabi alaihi salam yake nuna mana wato kalma ce majazi, wato metaphorical meaning, ba literal meaning ba ne. Abinda yake nufi shine wato komai zai canja, ɗanɗano zai canja, test. Kamar yadda mutum ya zazzaɓi Ya rashin lafiya, in ya sha ruwan daɗi sai ji shi yana ɗaci. To haka abu zai juye ya dawo ya gurɓace, tunanin mutane zai gurɓata. Abin da yake mai kyau shi za su mayar mara kyau, abu mara kyau shi za su mayar mai kyau. Wannan ne abu zai gurɓace. Za a wayi gari makoci baya ƙaunar makocinsa. Idan makocinsa ya yi hasafi ya abinci ya kai masa, sai ce in ka sake kawa za mu kwanta gaban alƙali. Makoci ya yi wa ɗansa shayi, sannan ya yi wa ɗan makoci, makoci ya kai makocinsa kotu ya ce ya shiga hurumi na yi wa ɗana shayi, saboda haka ban yadda ba. Haka ce wannan ce za ta faru. Kuma zai gurɓata. Haihuwa za a canja ta a ce ta zama musifa, sai dai a daina haihuwa. Shine za a zare manufar halittar mace namiji da Allah yi daman haihuwa ce. To su ake kawai ɗan adam ya ji daɗi, mace ta ji daɗi da namiji, namiji daɗi da mace, amma sakamakon jin daɗin shine haihuwa, to kar ya samu. Shine wani suke cewa tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam ba a taɓa samun gurɓataccen zamani ba shugumi irin wannan, wanda yake cire natijar sakamakon aure a ajiye ta gefe ɗaya sai dai kawai a ji daɗi. Sannan malamai suka ce za a lura a ga cewa haihuwar ma ta inda Allah ya tsara mace dinga haihuwa za a mai da ita gidajenci, sai dai tana da juna biyu mijinta ya je aje kuɗi a asibiti da an zo kawai a cire mata ɗa. Shi ma yana daga cikin ashiratu sa'ati, gurɓatar tunani. Mace ta haihu da kanta shine hankali, amma ta kasa haihuwa sai ta yi wani abu, wannan baya cikin nutsuwa. To so za a samu wannan. Sannan alheri duk wanda yake yin sa to sai a ɗauke shi mahaukaci. Wannan mahaukaci ne dinga ɗaukan kuɗi yana ba mutane, in an zo neman taimako ya yi, sai dai unguwa su ɗauke shi mahaukaci, ƴan uwa su ɗauke shi mahaukaci. Kaga alheri ya juya zama wani abu daban. Sannan duk wanda kake wa alkhairi ka mallake shi, amma in zamanin ya gurɓata, duk wanda kake wa alheri ba abin da yake nema sai ya samu damar da zai kai ka ƙasa, yana jin haushi dan me Allah ya baka shi kake masa. To waɗansu suka ce wannan shine abin da zai juye ya dawo, wato ashratu sa'ati kenan, shine an talidal amatu rabbataha. To sannan sai malamai suka ce to wannan gurbatar ba haka kurin za ta zo ba kawai daga sama a ce kurin shi kenan kuma ya lalace. A ba da giya, Coca-Cola za a sai da ita, Sprite, Pepsi Cola duk za a sai da su a kowane kanti, amma giya sai an ba da lasis. Wanda ya taɓa mai ita ya taɓa hukuma, ya sai hukunta shi. To wannan abubuwan da za su taho, karuwanci ba ruwan kowa da shi, amma aure wannan sai an saka masa sharaɗai da tarnaƙai wanda za a hana mutane yinsa. A fito da tsirface-tsirface iri-iri a ce su za a bi sannan aure ya yiwu. To aka ce waɗannan suna daga cikin ƙarshen sa'ati da Annabi alaihi yake nufin cewa za su zama. To amma ba haka kurin za su auku ba, shine yana so mu la'akari a wannan. Akwai ranar da Annabi alaihi ya shiga cikin ɗakin ɗaya daga matansa radiyallahu anha da daddare, sai ya ce wai lil arab min sharrin qad iqtaraba, kai can larabawa daga sharri daga shi nan ya kusa. Sai ce futihal yawma min radami ya juja wa ma juja hakaza, sai haka da hannun sana an fasa katangar ya juju ma juja daidai faɗin haka. Sai ita mai ɗakinsa ta ce ya Rasulallah, ana halaku wa fi na salihu, ma halaka a cikin akwai nagartattu? Sai ce na'am, za mu halaka da akwai nagartattun idza kasura al-khubus, idan banna ta yawa.
Malamai suka ce wannan radime ya juje wa juje Annabi alaihi faɗa yana nufin tanan ne za a dinga jeho wa musulmi banna, a dinga canja tunaninsu sai sun sauka daga abin da Annabi alaihi ya dora su. Daga cikin abin da aka lura da shi akwai ila kafofin yaɗa labarai. Duk abin da suka ɗauka fari fal kamar auduga suka ce da shi ya fi bakin tukunya sai an ɗauka. Haka al'umma za ta canja ta gurbata. Ko ni na san lokacin da mage ya shigo, Kanawa ba su karɓe shi ba. Ban san lokacin da aka zo da garin kwaki ba, amma kanar da aka zo da garin kwaki ba su ci ba. Sai da malamai suka bincika aka jika shi aka gani aka san albarka ce, malamai suka yi fatawa sannan aka ci garin kwaki. Magi haka aka yi, famfan nan mutane suka ƙi shan ruwa a cikinsa, sai da aka kai ruwa rana suka tabbatar bai saba wa Allah ba. Amma yanzu duk abin da aka shigo da shi mutane sun sani za su karba. A yi ta gyara shi, a taɓa duk abin da ba shi da kyau shi za a yi. Kuma a yi rashin sa'a sai malami shi ma ya mara baya. Yanzu wanda lalacewa ya zai malami zai ce wai musulmi su daina haihuwa. Me isa wanda suka ce a daina haihuwa suka ce a daina haihuwa? Me muka yi musu? Ko a yanzu ɗin nan Bill Gates ya tsara kuɗaɗe da za a turo ƙasan nan na ƙayyade iyali, amma duk falan ɗin da aka yi na kuɗi ya ƙi ba da kuɗi na arewa ya bayar. Ya malami zai goyi bayan wannan? Bill Gates yana ƙaunar mu zai ce mu daina haihuwa? To irin waɗannan abubuwa haka za a yi ta sa mutane suna ta cancanjawa. Aure a yanzu shi ma ya tashi daga mazauninsa na aure wanda ake son a yi, shi ma ya zama kare ne. Mata suna nan suna ta yawo ba sa la'akari da cewa yanzu a ƙasashe na Larabawa akwai 'yan zulumbu. 'Yan zulumbu shine mace da ta shekara 60-70 a gidan ubanta a mazauninta na budurwa, shine ake kira su da Hausa 'yan zulumbu. Duk sabagiji suna yawa. To yanzu duk sun yarda da wannan. Akwai wacce za ta zo a ce za a aure ta ce ba za ta yi zaman aure ba, sai ta fita ta leburanci, sai ta fita ta leburanci. Abinda al'umma take kai da duk mace in aka yi ta gidan miji za a haɗa ta da wata sana'a, sai Allah sa mata albarka ba leburanci ba. Kuma nan arziki yake. Yanzu a nan a Kano a yanzu akwai matar da lokacin da aka yi mata aure shekara ta 11 suka haɗa ta da fulawa. A yanzu koyaushe za ta sai fulawar da za ta sarrafa tan tebur guda take siya. Kuma duk gidan fulawar da aka yi a Najeriya ba za ta karɓi ba sai an kama ta ta sa 'yan yatsun ta biyu ta yi haka. In ta ce kowane sinadari ya ji ya ji, ta ce bai ji ba bai ci ba. Da wannan da leburanci za ka haɗa su da? To an kashe wannan. Wancan mai alkaki ta faskara ta siya gidajen unguwa ta biya an wanta maka tana ta kasaita. Kaga ta ɗauko murjani ya ta kantara ta zauna ta ɗauka ba ɗaya ta ɗora tana ta raba mutan unguwa gaba ɗaya aiki. Wancan mai nakiya, wancan mai dubula, wancan mai ɗan wake, wancan mai burabusko, duk suna ta sana'a tana ta bunƙasa. Za ka ce duk su daina ko ta zama lebura. In ta zama leburan abinda za ta yi shine magi sai ta karɓa bashi, agushi sai ta karɓa bashi, haka za ta ƙare har lokacin ritaya. Kaga an gurɓata tunaninmu kuma kafin ya labaran ne. ‘Ya'ya an ce iyaye ba su da haƙƙi a kansu. Uba ba zai zaɓa ‘yarta ɗan yarsa miji ba, sai dai abin da ta gani ta zaɓa, ta yi zaɓen tumin dare, ta ɗauko kara da kiyashi. In ta je riƙe mata waya kuma ta koma gurin iyayen a gaya za alƙali ya kwashi ta. To malamai suka ce duk lalacewar turo mana ita za a yi. To abin la'akari a wannan, idan muna so mu tsira to sai mun ɗauki mataki. Me matakin? Shine riƙon amana. Duk wanda yake da ilimi a kowane fanni ya zo mutakhassis, to riƙe amana Allah zai tambaye shi. Su kuma jama'a komai za su yi su tambayi masani.
To shine abu zai dinga tafiya. Idan wanda bai sani ba ya fito, wato masani ya magana, wanda bai sani ba ya fito, to ba za a yi goyi da bayansa ba. Yanzu kawai mufti na Najeriya a ce ya magana, yaro kankani ko baki bai iya tara ba ya ce wai zai ci gyaransa, in banda an lalace. A ce mutumin da yake mutakassis ilimin hadisi ya yi magana, dan wasan kwaikwayo zo yana jan aya a kankare da hadisi, cewa shi ne ba a goyi da bayansa. To kaga irin wannan shi zai sa mu yi ta tafiya a ɓanna. Masani an rabu da shi, an daina sauraron sa, wani kuma yana da sanin ya shiga son zuciya, ya zama bakanike, in aka ba shi kuɗi ko yana zai samu mukami sai ya cancanta abin da suke daidai ya ɗora mutane akan kuskure. To wannan riƙe ilimi da takhassus shi zai fidda mu a irin wannan. A nan Kano duk shaida ne mu, gidajen ilimi akwai takhassus a cikinsu daban-daban. An san tauhidi, in ka tafi Kabara, gidan malam mai Kabara, shi kan shi Usman ibn Fodi turo shi sau da takhassus ɗinsa a wannan. Duk abin da izo na ilimin tauhidi, in kuka rikice ku koma marja'i sai su fitar da ku. Fikihu, in ka je mawankar babban malami na Madago, ka tabbatar wannan tana da salsala har zuwa kan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. In kana neman wata mas'ala ka je. In kana neman mas'ala ta fikihu, je ka gidan Malam Shehu Mai Hula, sai a warware maka. Tafsiri, luga, je ka gidan Malam Shamsu. Haka aka warware daban-daban daban. Waka fitina ba ta tasowa, duk abin da ya taso ga wa'inda suke ahalinsa an yadda, to fitina ba za ta shigo cikin al'umma ba. A unguwar mu an taɓa samun matsala ta manyan unguwar masu ilimi tumbatsatsu, aka zo aka samu matsala ta wuce gaban liman ana sallah. Shi ɗaya ya faɗi fassararsa cewa yana ganin daga guri kaza zuwa guri kaza duk gaban liman ya shiga da shi, a ya wuce haka nan, ya wuce, za ka iya wuce ba kuma ga daidai inda gaban liman yake. Aka ce to ai kuma dukkaninsu ba kamar sa unguwar, ina za a koma? Sai aka ce Madagu. Ana zuwa suka ce bayyana ya dai ɗin nan da aka faɗa shine daidai. Shi na magana ta mutu, ba wanda zai sake ja. Tun al'ummar tana so ta tafi daidai, to sai an samu waɗanda suke ƙwararru akan kowane fanni da su za a dogara. Amma a waye gari a zama an maida malamai kamar zakaru, ana haɗa su, wannan yana cikar wannan, to wannan yahudanci. Masani an san shi, amma a bari kafa ya labarai su dinga ɗaga mutum suna kamba ma shi bai san komai ba, ana ba da fatawoyi iri daban-daban, ana ruɗa al'umma, haka gabtin mutane suna cewa mun rasa me za mu kama. To wannan ba daidai ba ne, za mu ci gaba da faɗawa cikin halaka, abin da aka gaya mana zai same mu. Sannan daga cikin abin da ya faɗa alaihi salam cewa za a tsawaita gine-gine, abin lura shine annaba su bai haramta gini ba, dan kar wani ya ɗauka gini dogwaye haramun ne, a'a halak ne in aka yi su da kuɗin halak, in aka yi su da manufa, in aka yi su ba cutatarwa. Amma an zo an yi gidaje katangunsu gajeru, banɗakunansu ba rufi, wani yana da kuɗi ya zo ya zangarma zangarma, masu gari sun ƙyale shi, me wa'annan za su rayu? Haka za su rayu cikin al'aura bayan da za su. In sun magana sai a ce sai gidan, ba zai iya ba, ko ba zai je gurin masu mulki su yadda da shi ba. To annabi alaihi suna nuna mana cewa mafi yawa in kiyama ta kusa, waɗanda zakara yakan ba sa'a su bar gari sai su shiga gari, kuma su bar garin sai su wani garin, su sauka a tasha, su sauka a bakin kasuwa, suna yawo a irin junansu, suna yi suna ga tsautsayi sai ya kuɗi. Bai san darajar kowa ba, bai san mutuncin kowa ba, ba shi da abokai sai a shararai, Kuma duk abin da zai bunƙasa da kuɗin sana a shararanci ne, to sai ya fara irin waɗannan mutanen kirki zukata su dinga ƙonewa kamar kendir ko ba yadda za su yi shi. To in an samu wannan shiraɗin sa'ati ce ginin da sai ka dafa hula ka san za ka iya ka gano shi. Masu mulki su ɗaure masa gindi ba yadda za a yanzu an fara gwa cikin gari duka an fara irin na zangarma zangarman sarakawa, kuma gidajensu ba babu kariya, amma haka suke haƙura su rayu ba yadda za su. To shi ma idan akwai kyautatawa masu mulki sai su tsare-tsare. Sannan daga cikin ashiraɗin sa'ati wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana, akwai keɓantar wanda ka sani wajen sallama. Mutum ba zai sallama ba sai ga wanda ya sani, in baka san mutum ba ruwan ƙarshe ba kai mai sallama ba. Wannan alamar tashin kiyama ce. Kuma mun komo baya. Sannan sai ya ce sai kuma yaɗuwar kasuwanci, fushuwar tijara, kasuwanci zai yi ko'ina. Sannan ta ƙarubul aswa, kasuwanni zama dab da dab dab da dab, duk inda ka fito kasuwa ake. Wanda ya buge tsohon gida kantina zai yi. To sai Allah ya haɗa mutane da bala'in tsadar rayuwa. Gashi ko muna ciki, muna ciki. Mata su shiga kasuwanci, daga nan mace za ta taka a kafa ta tafi Algeria fatauci kamar da namiji yake, ta je ta dawo, kuma ana ziga ta cewa ta waye ta samu ci gaba. To wannan harkar kasuwanci ita ma ana buƙatar, musulunci bai hana kasuwanci ba, amma da halak, abubuwan da za a sayar na halak. Yanzu akwai mutumin da a nan tsakanin Kano ya fitar da kayayyakin samaye irin su koken ɗin nan, shi kaɗai ya fi na biliyan 2. A shigo da ita Kano, daga Kano a shiga da ita Katsina, a shiga da ita Zamfara, Sokoto, Kebbi, sannan a shiga da ita Nijar, abu ta haka ta Jigawa, a shiga da ita har Chadi. Kasuwanci ne, amma musulunci baya san sa, cutatar da mutane ake yi da shi. Saboda haka in ana buƙatar wani abu, to kasuwanci zama na halak, babu algus a cikinsa. Sannan a zo masu hankali da nutsuwa. Lalle duk kantinan da ake ta yi ɗin nan, daga kallo ka san babu basira kasu neman kuɗi, babu consultancy. Duk wanda ya zo aka buɗe kanti a farko, dama ya samo kuɗin zuba kaya, ya kuma samo kuɗin da zai biya. Amma aka shekara ɗaya biyu, ribar da yake ci ba ta iya riƙe gurin ba, sai ya sake, sai ruwa ya kama wurin zama yana nema ya kaɗan, gari ya zama kufai ba jama'a a cikinsa. In ka taho daga wani gurin, duk inda za ka bi babban titi ba gidan kowa, kanti ne, sai a kama ka ba abin da zai faru. Akwai abin la'akari a irin wannan cewa an nusar da mu tun muna da rai, to mu ɗauki matakan da mu za mu taƙaita wannan abu. Shine hikimar da take cikin sanar da mu. Ka ɗau mataki na ragewa. Ita ƙiyama a shiraɗuha, duk abin da yake ciki ba zai kauce ba, amma kuma Allah da hikimarsa duk wanda ya nemi kaucewa zai kau da shi. Saboda kowane mutum sai ya ƙoƙari ya roƙi Allah ya cire shi daga wannan musifar, kuma ya ɗauki matakin da zai kau da kansa kada ya faɗa cikin wannan musifa, to sai Ubangiji ya kau da shi. Hatta ashiraɗin sa'ati wanda suke manya kamar zuwan dujal, shi ma wannan ba shi da magani. Tun Annabi Nuhu alaihi salamu sai da yau mutanensa gargaɗi ta ku hankali da dujal, sharri ne da babu irinsa. Amma duk da haka in ka ɗauki mataki na imani da ilimi, to ko dujal ya zo ba zai cuce ka ba. Kuma Annabi alaihi ya ba mu maganinsa ta suratul Kahfi ayoyi 10 farko. To kaga shi ma an ba mu yanda ko da ya zo ba zai cutar da mu ba. Amma ka da mu da jahilci, ba mu da aƙida kyakkyawa, shike na abu ya ɓaci. Sannan ta ƙarubul zamani, lokaci zai zama a gurguje a gurguje a gurguje.
Sai ka tarar da sanatun ka shahare, shekara kamar wata, kuma ka tadda wata kamar kwana 7, kwana 7 kamar kwana ɗaya, wuni ɗaya kamar a ƙona zarba. Shine kakanninmu suke cewa a samo gwanin fiɗa na dabbobi a yanka sa da assalatu, in Allah ya da kafin ya gama sai rana ta faɗi. To kaka kwatankwacin da Annabi alaihi salam a ɗauki zarbar dabino guda ɗaya bushashe ka kunna mata wuta, ha za ta ce sai aka wuni zai dawo. Me ake nufi? Allah zai janye albarkar rayuwa ne. Abin da kake so ka yi ba zai yiwu ba. Ƙasar a canja ta, abubuwan da yake cikinta na albarka ita fi. To ta za mu samu kuɓuta daga wannan abu biyu? Ɗaya imani, na biyu takawa. Kisala ce lau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Rayuwarka za ta yi albarka, arzikinka zai albarka, ƙasar kuma za ta yi albarka. Wannan su ne irin abubuwan da za mu dinga la'akari da su dangane da ashratu sa'ati, wanda za su kuɓutar da mu daga irin abubuwan da ake ciki. To a dunkule saboda yanayi na lokaci, abin da nake jan hankalinmu a kai shine duk faɗar wannan da ake mana, abin da ake so da mu shine mai tanadi. Kowannen mai yadda cewa Allah zai tashi kiyama, Allah zai tashi kiyama. Amma abin da za mu yi la'akari ga abubuwa guda huɗu. Ɗaya shine ka zama kana mutum ya zama akwai buri kyakkyawa da yake son abin da yake da burin nan ya same shi. An fahimci wannan ɗaya? Na biyu, wace hanya za ka bi wannan burin ya cika? Abu na uku, ya zama akwai wani abin da zuciya take jin tsoro ba ta son sa, kuma tana gudun ya afku a kanta. Na huɗu, wace hanya za ka bi kada wannan abin ya same ka? Wayannan abin guda huɗu, akwai gida guda biyu, a kowane za ka iya saka shi a zira shi ya shiga. Akwai gidan duniya, akwai gidan lahira. To zaɓi, ka zaɓi buri da kake so ka cin masa, ka kuma ɗau matakin da kake so ka cin masa a duniya. Mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, wani mukami ne, wani tsawon rai ne, kana so ka same shi, kuma ka ɗau matakin da za ka kai. Sannan talauci da ba a san ka ba, ka zama sunanka ya rufe, zuciya ba ta so. Wane mataki za ka bi kar ka faɗa haka, shi ma za ka iya sa a duniya. Amma duk in kai ka gama, akwai lokaci da mala'ikan ɗaukar rai zai zo, za a karɓi ran mutum. Idan ya sare wa duniya sanda, wayannan abubuwan duk dan duniya yi, abin da yake so ya cimma na duniya, bala'in da yake gudu na duniya, to ran da ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai ya fita daga alamun shahada, alamun gaibi ya shiga alamun shahada, zai iya ganin mala'ika a fili, zai ga aikin da zai ga alwalarsa, ya ga sallarsa, ya ga azuminsa, ya ga komai, ya ga wuta da aljanna. To in wancan ya ɗauka, to zai yi da na san da ba shi da iyaka, zai yi baƙin cikin daga shi ba sauran baƙin ciki. Kuma sai ya roƙi Allah, laula akartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. In kuma ka zaɓi lahira, burinka shine ka samu yardar Allah da gidan aljanna, kuma ka ɗauki mataki na wannan. Abin da kake jin tsoro, mutuwa ba imani. Abin da kake jin tsoro, shiga kabari ka game da bala'i. Abin da kake tsoro, a tashi alkiyama mutum ya shiga cikin wani hali. Sannan gida biyu ne, ko wuta ko aljanna. To sai zama na matakan da ka ɗauka na wannan ne.
Ranar da mutum zai mutu, ta tanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Shikenan. Saboda haka abin da nake gaya mana kenan, duk abin da aka gaya mana wannan ake so, ko ka ɗau wannan ko ka ɗau wannan, kuma Allah ya ba kowa zaɓi, wa hadainahu najdaini. Mai hankali sai zaɓa abin da yake so, wawa kuma sai zaɓa abin da zai gushe. Amma ya sani akwai wani dare, shine mafi bala'in dare, shine daren da mutum zai a cikin ma'abota kabari. In bai yi shiri ba saboda wannan, to zai da na sani. Mu lura, kowannen mu lokacin da ya zo duniya da kuka izo, kuma 'yan uwa suna guda, ana shewa an haihu. Shine mawaƙi ke cewa wala darka iz wala darka ummuka bakiyan wannan su haulaka yadhakuna surura. An haife ka kana kuka, mutane suna ta murna, ana ta guda, ana ta yi walima. Yace fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura. Kai iya ƙoƙarinka a lokacin da kake wannan numfashin a samu akasin haka, ran da zaka mutu suna kuka kai kuma kana murna. Da za a ce ka dawo ka ce ba ka za ka yi da ka dawo ba. To wannan shine darasin da za mu koya akan ashiratu sa'ati da aka suka annabi alaihi dinga gaya mana, ya gaya mana mu ɗauki mataki dan kar abin ya zo ya same mu. In ya same mu to ba mu da magani kuma. Sannan Allah ya yanke mana hanzari. In aka je kiyama Allah ya tambaya na aiko annabi Muhammad alaihi salam, zai za mu ce masa yi. Bai gaya muku ba, za mu ce masa yi. Me yasa ba ku yi aiki ba? To ba mu da amsa. To wannan ake gudu kar mu fada. Allah ya kiyaye mu, Allah ya farkar da mu kafin farkawa ta zama ba za ta yi amfani ba. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya sa ba tufka da warwara kuke ba. Yanzu malam ya game mana gargaɗi akan hatsarin mai ilimi ya yi magana, sannan a nemi wani jahili ya yi magana shi ma, kamar inda da yawa daga cikin 'yan jarida suke yi. Sai sun nemi mai ilimi ya yi magana, sai kuma su ce amma ga abin da mutane a gari suke cewa. Sai a je a nemi wasu ummiyai a kwararo su magana da za ta ci karo da ta ilimi. Allah ya kiyaye. Da watakila dama-dama inda za su rinka cewa kafin malam ya ce wani abu daga inda mutane suka zaci al'amarin yake, sai su sa maganar da suka samo a kwararo, sannan sai su ce to amma masu ilimi ga abin da suka ce. To kaga da ya zama gyara kenan, ba barna ba. To Allah ya kiyaye. Don haka shehin malami a fannin ilimin musulunci ya yi magana, ku je ku ɗauko wani ɗan almajiri a fannin kimiyyar siyasa ku ce ya ta'aliki, wannan bai yi ba. Na ɗauka sanda i bayanin nan za ku yi maza ku canza, tun daga shehunan malamai na fannin da ike ga gwani Sani Ayagi profesa, ga Profesa Mu'azzam Mai Bushira. Don haka ni ba ta'aliki zan yi ba, zan wakilce ku ne na faɗa wa malam kaɗan daga cikin darasin da na koya ko na fahimta daga jawabinsa. Ina fata i zama na wakilci mafiya yawanku daga cikin wannan. Don haka darussa uku zan ambata. Na farko, a jawabin malam na fahimci bambanci tsakanin tarihi a musulunci da kuma tarihin da ake koya mana a makarantun boko. Wato na fahimci tarihi ya kasu kaso uku: kafin komai ya kasance, yayin da komai yake kasancewa, da kuma bayan komai ya gama kasancewa. To a karatun boko Ana koya mana tarihi ne yayin da abubuwa suke faruwa. In aka tambaya, to kafin nan me ya faru? Sai su ce, to iya dai inda aka iya sani ana jin kaza ne. Amma a tarihi na musulunci sai a gaya maka asalin abin tun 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 fil azal. Rashin sanin wannan ne ya sa a karatun boko har aka kai matsayin da aka zaci cewar wai ɗan adam ya samu ne ta hanyar biri. Biri ne ya dinka yin wayo, ya daina tafiya da ƙafa huɗu, ya dawo yana tafiya da ƙafa biyu, ya yadda bindinsa, ya yi kaza, ya yi kaza. In ka tambaye su, to ya aka yi kuma bayan mutum ya samu birin ya ci gaba da rayuwa idai na zama ɗan adam? Ba su sani ba. To amma an gaya musu tun kafin a halicci ɗan adam ga irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tattauna tare da mala'iku na cewa zai halicci wannan ɗan adam ɗin. Kun ga an gaya maka tarihi tun kafin wannan kwamacalar da ake ciki da malam imana bayani. Sannan sai aka zo mataki na biyu wanda ake bayanin yanzu me muke gani, shi ma tarihi ne, abubuwan da suke faruwa tarihi ne. To duk in muka gama kwamacalar sai me? Nan ma a tarihin boko ba a sani ba. Yanzu da Queen, sarauniyar Ingila, ta mutu, sai me kuma? Ba su sani ba. Sun dai san an haife ta lokaci kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, gashi yanzu ta mutu, gashi yanzu an ɗora mata duk wani kambu na girmamawa na addini da na al'ada da na shiririta, duk an gama kashe dukiyar ƙasa. Amma daga ƙarshe duk aka dinka sauke su daga kan gawar, aka ce yanzu kuma za a sadar da ita da mahaliccinta. Ce ai to sai yanzu kuka san haka, to yanzu kuma da ita sadu da mahaliccinta sai me? Ba su sani ba. To amma musulunci, tarihin musulunci ana gaya maka to kuma bayan wannan rayuwar gaye abin da al'amura za su kasance. Darasi na biyu da na fahimta a bayanin malam shine yadda hukunce-hukuncen musulunci suke. Kullum duk abin da ike haram ne yana cutarwa, ko a yadda ko kar a yadda. Don haka za ku ga komai musun wato wannan al'ummar zamanin game da abubuwa da suke na haram, yadda suke musu misali akan kayan maye, su gama musunsu, su gama rigimarsu, amma daga ƙarshe a ce in ka tsufa ka daina sha, in ba ka da lafiya kada ka sha, in za ka tuƙa mota kada ka sha, in za ka je ofis kada ka sha, in za ka gana da manyan shugabanni kada ka sha. Saboda haka a hankali da a hankali an yadda cewar ashe akwai illa. Saboda haka ko ba a yadda da Allah ba, an yadda akwai illa a wannan hukuncin da cewar a kiyaye wannan abin. Haka kuma duk abin da yake halal ne akwai alfana a cikinsa, sai dai kai ka kasa gaiwa ga haka, ko kuma wato a ka mai da wannan alfanun wani abin daban ya cutar da kai idan ba ka yi bishi inda shari'a ta faɗa ba. Abu na uku, darasi na uku da na koya a jawabin malam, wato rawar da midiya take takawa. Na ga 'yan midiya da yawa, Allah ya sa ku iya gyara wannan al'amuran. Rawar da take midiya take takawa a wannan zamanin akwai gyara da yawa. Alal misali, tana yawan yaɗa ɓarna. Yanzu yanda aka cika kafafen rediyonmu da tallan tsarin iyali abin damuwa ne ƙwarai da gaske. Kuma su malam sun ba mu izini mun rubuta takarda daga a Council of Ulama, inda su ne shugabannin wajen. An aika kafafen yada labaran nan da kuma ma'aikatan lafiya da suke cewa ita ce ta sa su. An aika cewar shin akwai wata hikima Da ta sa ake ta tallan tsarin iyalin nan, domin mutane suna yi wa malamai fatawa akan me yasa ake yin wannan. Muna so mu ji hikimar da take cikin domin a amsa da ilimi, kamar yadda malam yake tana ta muhimmancin yin aiki da ilimi. Amma yau sama da wata 3 kafar yaɗa labarai ce ɗaya ta ba mu ansa a duk gidajen rediyon Kano, kuma duk mun aika musu. Sannan ita ma'aikatar lafiyar ita ma bata ba mu ansa ba, ta yi shiru. Kawai an mai da komai neman kuɗi, tun da wata ƙungiya ta Turawa ta ƙullo kuɗi ta zo ta ce gashi a yi talla, kuma sun riga sun karɓi kuɗin, sai sun cika wannan alkawarin. Don haka wannan ma tashar da ta ba mu ansa ba ta iya ba amsawa ba. Kawai malam waske ta yi, wai ba a gaya musu takamaimai wane shiri ba ne, a wace awa da wace awa, kuma me ake faɗa wanda ya saɓa musulunci. Shi kenan amsar da suka bayar. Wai su kawai sun baiwa lauya ya ba su shawarar ansar da za su bayar a lauyance, kamar babu hisabi duniya da lahira. Allah ya kiyaye. Ko tsoratar da mutane da talauci, yanda komai za a yi ta ɗora wa talauci, da malam ike ta maganar aure da kaza da kaza, duk za ku ga ana ta yaƙi da aure saboda ana yaƙi, ana danganta shi da maganar talauci. Don me kai kwa me kai ka ka ƙara mata aure a halin talaucin nan? In ka ce ai matarka ɗaya, au to me ‘ya'yanka nawa? 5. Kai kwa me ya kai ka haihuwa ‘ya'ya har 5? To wani ya rugo a guje, shi matarsa ɗaya kuma ‘ya'yansa 2. To da ka san ba za ka iya ɗaukar nauyinsu ba, me yasa ka haihu? A'a, to shi kenan ni wallahi na shiga uku kuma ma har yanzu ba mu haihu ba tun da aka yi aure. Kai kwa me kai ka yin aure bayan ka san ba za ka iya ɗauka ba? Ma'ana kawai saboda talaka ne kai kada ka rayu, saboda sai ka tabbatar kana da kuɗi za ka yi aure, sai ka tabbatar kana da kuɗi za ka haifi 'ya'ya, sai ka tabbatar kana da kuɗi za ka. Amman alhali muna gani mafiya yawan laifuka da ake aikatawa wadata ce take haifar da su, musamman manya-manyan laifuka wadata ce ba talauci ba. Alal misali, koken talakawa ne suke amfani da shi ko mawadata? Shi ya fi kowanne bugarwa, kuma mawadata ne suke amfani da shi. Tabka barna a dukiyar gwamnati talaka ne ike yi, kuma shi ya fi komai cutarwa. Safarar miyagun ƙwayoyi talaka ne yake yi, safarar makamai talaka ne yake yi, ɗaukan nauyin 'yan kidnapping talaka ne yake yi. Duk manya-manyan laifuka wadata ce take sawa ake yin su. Amma kullum kafafen yada labarai ba masu wadata suke gargaɗi ba, talaka suke gargaɗi. Ya kamata a duba wannan a gyara. Abu na ƙarshe shine malam ya ambaci wasu nukuɗoɗi na mafita in muna so mu tsira daga wannan kwamacalar da muke ciki. Aƙalla abubuwa 5. Na ɗaya, riƙo da amana. Na biyu, aiki da ilimi da kuma riƙo da shi. Na uku, gyara harkar kasuwanci. Na huɗu, amfani da hankali. Wato misalan da ibayar na kantinan nan da ake yi barkatai sun bani sha'awa. Ko ina ana neman a mai da shi kasuwa. Ko gida mutum zai yanzu ya fi tunanin yi kantina a ƙasa, gidansa a sama, saboda haka a kasuwa zai dinka kwana. Shi ya tashi daga unguwarku kawai shi ya koma kasuwa saboda ya tsira daga talauci. Allah ya kiyaye. Alhali fa Binciken ilimi yana nuna cewar kasuwanci da ma karatu da ma aiki duk za su koma gida. Za a koma a dinka yin komai daga gida, ka yi karatu daga gida, ka yi aiki daga gida, ka yi kasuwanci daga gida. Kuma tuni ma 'yan kasuwar sun fara mora haka. Da yawa mutane yanzu online suke talla, su karɓo hajar a kasuwa su talla online. Ana ji ana gani, amma sai daɗa ƙara kantina ake yi. Ko me za a yi da su idan kasuwancin gaba ɗaya ya koma gida? Oho, Allah ya sa mu gane. Sai na ƙarshe, imani da taƙawa, wanda shine tushen komai. Ina fata na wakilci abubuwan da kuka fahimta daga jawabin malam. Wannan ba ta'aliki ba ne. Malam, Allah ya sa mun ci jarrabawar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan suka iya su suna biki, suka yi waƙe-waƙensu, suka yi kaɗe-kaɗensu, suka yi rairayensu, me matsayin haka a musulunci? Ba namiji ko ɗaya a ciki, su a junansu suka haɗu, suka yi rairayensu, suka yi kaɗe-kaɗensu, suka yi waƙe-waƙensu. Sa iya yin haka a musulunci ko kuwa ya abin yake?
Barakatuhu. To, kafin na ba da amsa, sai in ce wanda ya zo ya yi ta'aliki ya ce ya wakilci kowa, in kun lura sai ga filosofa ne. Ya fito da abubuwa sosai wanda ya ɗora hannunmu kan abu dalla-dalla. Wani mawaƙi yana cewa innal makarima akhlaqun mudahharatun faddinu awwaluha wal aqlu saniha wal ilmu salisuha wal hilmu rabi'uha wal judu khamisuha wal fadlu baqiha. Dukkan abin alheri abu shida ne kawai. Farko addini, a riƙe shi sosai. Na biyu, a hankali a aiki da shi. Na uku, a yi amfani da ilimi. Na huɗu, ya zama akwai hilmu, haƙuri na wajen hudda da jama'a, kar mutum zama mai saurin fushi, ya saurin yanke hukunci. Na biyar shine mutum zama mai kyauta, sannan falala da ayyuka na alkhairi wasi ta buduwa. To shi wannan, ita wannan tambaya da aka man cewa mata a junansu su kadai babu namiji za su taru su yi kaɗe-kaɗen su yi raye-raye. Na farko dai malaman shari'a sun faɗi irin nau'in kiɗan da za su yi amfani da shi. Idan wannan suka ɗauka kuma a junansu na mata za su yi guda, za su yi lugude, za su yi waƙe-waƙe da za su sa su nishaɗi, to na musulunci ba zai hana ba, domin da gidan biki da gidan zaman makoki ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Amma haɗuwarsu da maza wannan ba kyau. Sannan su yi waƙoƙi na batsa, wannan ba kyau. Amma za su yi waƙoƙi masu motsa zuciya da za su sa nishaɗi kuma su koya tarbiyya, wannan ana yi. Mu duk mun gaji irin wayannan. Yanzu da idan amarya aka taho za a kai ta gidan miji, ai za ga ana azzikire Muhammadin ga baiwa Allah mun ɗauko ɗan akushi a baiwa annabi, ɗan kwali a baiwa annabi, ɗan fefai a baiwa annabi. Suna tafi ana tafiya. Kafin a je gidan mijin sai sun an tara mata abin da iyayenta ba su tara mata ba. Kaga wannan ba wanda zai ce an ƙi. Sannan akwai wata waƙa da Malam Abubakar ɗan Sufi na ƙofar Mazugal ya yi a kan aure, ya faɗi siffofi na mace ta gari, komai da komai, haƙƙi ya girki da makamantansu duk sai da ya lissafa, da haƙuri da dangin miji da haɗarinsu, da kuma wacce take ba mace ta gari ba. Duk wa'annan ya yi bayanin su filla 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 filla. Wannan sai nake cewa mata ya kamata su haddace wannan waƙar, in sun zo biki su dinga yi. Akwai lokacin da yawa makarantar mata Ma'aurata sai ya zo ya lecture, yana yi sai suke so su yi tafi, suna ɗan jin tsoro, sai na ce ku yi, a gidan biki ne. Yanayi suna rap rap rap, sai waƙa ta armasa. Ya ce ku yi wannan, sai ya kore wa'yancan da ake zuwa event center da sauransu, sai ku dawo da abu mai kyau. Kun ɗora mace akan yadda ya kamata ta rayu a gidan miji, da yadda ya kamata ta yi mu'amala da dangin miji, da yadda ya kamata ta tarbiyyanci 'ya'yanta, da yadda ya kamata ta karɓi bakin gidansu, duk a ciki akwai. Ya ce ku yi wannan, ku kuna tafi ku samu nishaɗi, a bambanta gidan biki da gidan zaman makoki. Wannan ana yi a shari'a. Amma wuce gona da iri, a yi batsa, a yi tsiraici, a cakuɗi maza da mata, wannan musulunci bai yadda ba. Wannan shine ɗan abin da zan iya cewa, kuma malamai za su iya ƙarin bayani a kai in Allah yadda. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuma alhamdulillah, tambayar da aka yi ga malam ya ansa ta ansa. Saura da mai mata sun ji ya kamata kuma masu zuwa event center a taro a event center a yi rawa har da uban miji da uban miji da waye ake yi wannan abun. An ji wannan Allah baya son haka, manzon Allah bai koyar da haka ba, kuma ba za a samu albarka a wannan ba. Gashi ma da yayi mana bayani billah billah a shar'ance. Allah ya saka da alkhairi. To ba san ne a gaba ba, me ga malam ya faɗa na alamomin alkiyama da ainihin abubuwan da ya kamata mu aikata saboda alkiyama. Sannan mun ji malam ya ce an yi wani tsokaci wai idan mata sun taru sun yi rawa sun yi kiɗa wanda aka ci a yi a wajen biki, suna sawa a waya kuma su harba. To wannan harbawar sun harbo kansu gina ciki. Allah ya ke wato ba ya daidai ba ke. Alhamdulillah. Bayan haka kuma an ji irin jawabai ko kuma in ce talhisi da Dr. Sa'idu Ahmad ya yi. Kuma yau ɗin nan aka kai masa, sai a gida ake gaya mana. Wallahi na ba da takardar sun ce a kai mata. Ashe wanda aka ba takardar kawai sai wani abin da ke sai bata sai ta faɗa bayan kujera. Sai da na tambaye su, saka ce da ni ai ba a kai masa ba, shi ne wasu da za a kai masa. Ni da zai mu waya na ce ya aka yi ne, ba na ba ku takarda ta dakta ce a kai mara gida ba. Alhamdulillah, amma kun ga tare da haka da yake mutum ne mai hikima mai ɗumbin ilimi, ya fito mana da abubuwa masu yawa masu ban mamaki. Allah ya saka da alkhairi. Ba zan ɗauki lokaci da yawa ba, dare ya yi, ban ma sa ran zan zo ba gaskiya saboda hadari ya taso. Yau ni kuma an hadari ya zo to kuma sai ya tsaya mun gaba gida saboda ina da larura ta asma da ta ga hadari sai ta zama maganar ma da kirar da ke yi ta. Bayan Allah, duk karatun da Malam Umar ya mana yanzu, Allah tabaraka wa ta'ala ya kirawo mu gaba ɗaya mu kiyaye wannan ranar, mu ga me muka yi a wannan ranar saboda ita zuwanta, wani tanadi muka yi, wani shiri muka yi saboda zuwanta, mazanmu da matanmu. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima taf'alun. Ya ku masu imani, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Da kansa Allah ya faɗa gaba, kaji Allah yana gaya maka ka kiyaye shi, ba ƙaramar magana ba ce. A kiyaye Allah. Sannan wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghadin, kowane rai kowa ya duba ya ga me ya gabatar saboda gobe kiyama. Malam Hassan al-Basri ke cewa saboda yadda Allah yake ganin kiyama din ba sai kira ta gobe, gobe ce mata kawai, ta riga ta zo kawai, gobe za a yi ta.
Ce wattaqullah, ku kiyaye Allah ne har yanzu. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Hakika Ubangiji ya san abin da duk kuke aikatawa. Dama duk abin da ku yi Allah ta'ala ya sani. Yace da mu wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zama kamar waɗanda suka mance da Allah. Kada ku zama waɗanda suka mance da Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah ya mantar da su kawukansu. Astaghfirullah. Wallahi in ban kiyaye Allah ba, sai kaga kamar yau wannan magana ta same mu. Saboda yadda muka ji wa Ubangiji baya, muka ji wa tsarin manzon Allah baya, muka dimfari duniya kawai. Kai ka rantsi da Allah kiyaman nan ba za a yi ta ba. Yadda muka dukuba, muka abu, muka kibu akan duniya, mun mance da Allah tabaraka ta'ala. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Sakamakon kenan, da ka mance da Allah sai Allah ya mance da kai kanka. Ka rasa ko gaba kake yi ko yamma ko kudu ko arewa, duk inda alkhairi yake ba zai Allah ba zai baka dama ka bi shi ba wallahi. Allah ya ce wa'anda suka zama haka su ne ulaika humul khasirun, su ne tababbu wa'annan. Yace la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, da ƴan wuta da ƴan aljanna ba za su taɓa yin daidai ba har abada. Kuma rannan lahirar nan da ake magana gida biyu ne, gidan wuta ne da gidan aljanna. To ba za su yi daidai ba. Wanda ya shiga aljanna ya gama samun albarka, ya gama samun alkhairi. Wanda ya shiga wuta ya gama kaskantuwa, ya gama asara, ya gama taɓewa. Allah ya kiyaye mu. Sakamakon shiga wutan na shine me ya ja musu? Ba a tsoron Allah kuma an mance da Allah tabaraka ta'ala. Sai wa'annan ulaika humul fasiqun, wannan su ne al-kharijuna an ta'atillah, wanda suka fita daga biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Daga bayan Allah, wannan aya tana gaya mana wannan bayani da Malam Umar ya mana da taliki da wanda Dr. Ahmad sai da Ahmad ya mana, sai mun kalli wannan ayar za mu iya haɗa su da abin da suka fara. Mu kalli wannan ayar da na karanta mana yanzu, mu duba wannan abin da suka faɗa. Girman ranar alƙiyama da matsayinta ya kai Allah yana cewa iqtarabati sa'atu wa shaqqa qamar. Alƙiyama ta kusa kawai. Zuwan manzon Allah wannan mu'jiza ta tsagewa wata, alƙiyama ta zo kawai. Alƙiyama ta zo. An Allah ya gaya maka abu ya zo, ya riga ya zo kawai. Da wanda ya shekara 1000 a mace, da wanda ya shekara miliyan a mace ina kwanci a ƙasa, da wanda ya mutu yau duk ne. Da Allah ya tafi sai gaba gida, kam labistum fil ardi adad sinin, shekara kuno a bayan ƙasa, kowa sai da labisna yawman aw ba'd yau, rana kwana ɗaya muka rayu ko kuma wuni ma rabu rana muka rayu kawai. Da wanda ya mutu shekara miliyan, billahi lazi, da wanda ya mutu yau, labisna yawman aw ba'd yawmin, mun rayu ne rana ɗaya kawai ko kuma ba'd yawmin. Saboda girman wannan ranar da tsoron wannan ranar, bai Allah mu kiyayi yau mai ya ji alwuda da shi ba, wanda ke sawa ɗan jinjiri, yaro ɗan ƙarami zai tashi da furfura a kansa saboda tsoron wannan rana. Mu kiyayi wannan ranar. Bayan Allah mu kiyayi ranar da Annabi Ibrahim yake durƙusawa akan gwiwarsa. Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi yake durƙusawa akan gwiwarsa, ina cewa ya Allah ba na roƙon ka tsirin kowa yau sai kai na kawai, sai kai na nake. Mu kiyayi wannan ranar. Wata ra kullu ummatin jasiya. Malam Hazimi shi Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa an koro al'umma, an tashe su, sun taho, za a zo a samu da sa'a. Allah zai umarni kowa ya durƙushe, duk a durƙusa a gaba ga zatin Allah. Kowa ya durƙusa gaba ɗaya, wata ra kulla ummatin jasiya, kowa yana durƙushe. Yace ran nan Ibrahim alaihi salatu wasalam ina cewa Allahumma la as'aluka illa nafsi, yau bana da bana ta kowa ta kai da nake. A Qur'ani Allah ya ce salamu ala Ibrahim, da kansa ya gaishe da Ibrahim a Qur'anin nan. Shi kansa al'umma ne in Allah. Ibrahim yace da manzo Allah ya bi millata Ibrahim, duka wannan matsayi da ke shi ga abin da ke faɗa a wannan ranar. Bayan Allah, mu kiyaye ranar da Annabi Isa yake tahowa ya zo ga mahaifiya na Maryama, yana cewa Allah ba ke ta nake ba ta kai da muke billahi allazi. Mu kiyaye wannan ranar. Yawwa, yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, billahi allazi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Mu kiyaye wannan ranar. Kada mu mai da duniya da abin da ke cikinta ya zama mana wai shi ne abin takamanmu. Duk abin da ka ci, duk abin da ka saka a riga na riga, duk abin da ka hau na hawa, duk abin da ka gina na gina, ko me ka gina, shekara nawa kai kana yi, Allah ya gaya maka ayoyi uku a Qur'ani. Ita tambaye ka me amfanin wannan abu da kai. A fara'aitu in mata'alahum sinin, ban labari in muka raya su suka rayu shekaru da yawa, suka ta rayuwa shekara dubu miliyan, ka sa kyakkyawan riga, ka ci abinci mai daɗi, ka yi kaza, duk ka yi komai abin da ake bukata, shekaru miliyan kana yin wannan abubuwan. Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Sannan abin da muke musu alwashi na za su mutu, za a mutu, za a mutu, ya zo aka mutu. Duk bayan an ji daɗin shekara miliyan ko miliyan 2 ko wani zama da haka ma, sai kuma aka zo aka mutu. Allah ya ce ma agna anhum ma kanu yumatta'un, ma agna anhum ma kanu yumatta'un. Wannan jin daɗin da aka yi na wannan shekaru kuma me amfani sa, me yawa da ta? Za ka mu kiyaye Allah, mu kiyaye wannan ranar. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Mu kiyaye ran da Nana Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wata awa a lokacin da Allah yi wannan taron jalla wa ala, take tambayar sa akwai wani lokaci a ranar kiyama ya Rasulullah zai zama toga baki ɗaya kowa ba wanda yake zama lafiya, ko da shi zama lokaci akwai wata sa'a tana ba wanda isan me za a yi masa, ba wanda isan wanda sai bayan wanda za a samu shi kuma. Wallahi lazim. Bayan Allah mu kiyayi ranar da ulul azmi ake zuwa wajen su a ce su ce su ce ba za su iya ba. Mu kiyayi wannan ranar za ta same mu, tana nan zuwa ko yau ne ko gobe, ba kuma ruwanta da cewa ka yaro ne ko babba ne ko mace ko namiji ko mai sarauta ko mara sarauta, babu ruwan wannan ranar da wannan abin da duka mallaka. In ta zo kawai shi kenan sai ka ga ainihin wane an ɗauko shi a makara, duk abin da biyan wannan nasa ga kewaye shi ne nan ya ka cinsa kenan kawai. Za a je a buɗe rami a saka shi a ciki da duke ta sa biya mata, mulkin nasa biya mashi, karatun nasa biya mashi, komai an ajiye shi a can, komai ya mashi a baya. Shi ne yau aka ba aka ajiye shi a rami shi shi kaɗai kawai. Sannan ba wani abu a tare da shi illa amalu, sai aikin da yi, in ya yi kyakkyawan aiki yau kansa gata, in kuma ya yi mummuna shi shiga shi, duk wanda yi mummuna shi shiga shi. Yau kwana 12 kenan samari, musamman samarinmu na yau, yau kwana 12, wani yaro saurayi shekararsa 22 ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya sa rigar da zai fito, ya yi haka zai fito a jikin ƙyaure, Sai aka ce a karɓar a nan yi mutu wallahi kwanan su 12. Ba ruwan Allah, lokacin ka yayi shi kenan kawai, ba za a saurare ka ba ko da minti ɗaya. Za ka wajibi ne samari, musamman samari da 'yan mata, saboda yau samarinmu da 'yan mata mun rasa inda suka sa gaban su. Allah ya san haka. Ran da ya zama to saurayi yana jin cewa ya fi ƙarfin baba da baba, saurayi ya zama saurayin banza wallahi. Ran da saurayi ke jin cewa ya fi ƙarfin zuwa makaranta ya koyi ibada, saurayin banza. Ran da saurayi ba shi ganin girman masu girma da mutunci a unguwarsu, a garinsu, a lokunsu, a gidansu, saurayin banza. Ba gara babu da shi wallahi Allah, gara babu da shi wannan. Samari kawai sai dai wasan ƙwallo, sai dai kallon ainihin wato a waya, ana kallon tsaraicin karuwai na arna inda duka shiga a hannunsu, ana kallon abubuwa na batsa ana yaɗa su. Samarin ba gaske. Duk inda ka je makarantar Qur'ani sai ka sami ɗan mata ne suke karatun Qur'ani, ba samari a ciki. Mata 50 sun sace Qur'ani, maza guda uku ko biyar a ciki. Suwaye za su gaji matsayin malin manya? Suwaye za su gaji matsayin sarakuna masu mutunci? Suwaye za su gaji matsayin 'yan siyasa masu amana da gaskiya? Suwaye za su gaji mutane da ciye na gari? Da wannan abin da gaji wannan za ku fuskanci lafiya wajen Allah tabaraka wa ta'ala? Ba gaskiya ba ne wallahi. Mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Yawwa, abin ya fi ƙarfin magana in gaya muku gaskiya. Samari ku gyara wannan, samari a gyara wannan, ‘yan mata a gyara wannan, iyaye a gyara wannan. Wannan gabatarwa ne muku. Allah ya sani na rubuta abin da zan faɗa wallahi da yawa, amma saboda ga malamai suna nan kowa ne faɗo na gaske. An ce khairul kalami ma qalla wa dal. Na tabbatar wallahi na rubuta takarda ta kai shafi, zai kai shafi uku kuma ƙanana fi gayatar indibati sosai ne ta a cikin abin da haɗe. Na rubuta hadisi aƙalla sun kai hadisi a yi talatin wanda suke magana kawai a kaza a kaza a kaza. Wataƙila bari in karanta ɗaya sai in yi sallama. Babban abin da magana a kansa, ƙalubalen da muke fuskanta dangane da fuskantar gidan lahira. To an mana ana magana wannan ne abin da bai sa wani irin abubuwa ne suke zuwa su tare mu daga bin Allah, su ɓata mana rayuwar gaba ki su gurɓata ta, suka zama mana tarkoko, suka zama mana wato kandagarki tsakaninmu da alkhairi. Wani abubuwa ne wanda in ba mu kautar da wa'annan abubuwan ba muna cikin musibu babba. Sai da koma kan hadisin nan na Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ya ji manzon Allah yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala ukhbirukum bi ashrati sa'a, in ba ku labari da alamun alkiyama, alamun alkiyama. Fa qama ilayhi Salman, Salman al-Farisi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya ce da manzon Allah akhbirna, ba mu labari, bi abi wa ummi anta ya rasulullah, ina fansarka da uwata da ubana ya manzon Allah, ba mu da labari. Sai manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam, inna min ashrati sa'a, ina cikin alamun tashin kiyama, iba'atu salat, iba'atu salat, to da sallah, to da sallah bayan Allah. In an ce to da sallah ba wai kawai ana nufin ba a yi ta kan lokacin ta ba, a'a, a yi ta ba a ilimin ta ba, an tozarta ta.
Dan Allah ya zama mutane suke sallah da iliminta, don Allah inda dukkan zai garuruwan mu da unguwanninmu ka ware mutum 100 suna sallah, billahi da wuya za ka iya fitar da mutum 10 su gaya maka ainihin me ke sa sallah ta inganta, me ke sa ta bashi. Billahi dan da aka yi sallah haka, ina sallah take? Sallar da ba a khushu'i a cikin ta, ba huduri, ya Allah zai karɓe ta? Ba a ta'azim, ba a ganin alhaya a cikin sallah, ina sallah take? Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aina al-khashya? Aina al-khushu' fi salah? Ina yake khushu'in yake? Sallah ta tubarta. Allah ya kiyaye. Na biyu Allah ya ce wal mailu ma'al hawa, da kuma karkata zuwa son zuciya. Karkata zuwa son zuciya ya shi da duka ke yi, duk abin da muke yi son zuciya ne, illa qalilan jiddan jiddan. Duk abin da ka ɗauko shi wannan haka za qala Allahu azza wa jalla, haka za allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zama ba haka ke ba, ba haka ke ba. Kawai abin da muka dama muke yi kawai a komai, har ibadar makanta. Sannan ya ce wata azimu rabbil mali, da kuma girmama masu dukiya. Mai dukiya, duk wanda yake da dukiya shi ne babba, shi ne mai girma, shi ne mai alfarma cikin mutane. Sauran mutane gaba ki dai babu samari har sharrin ya kai saurayi zai ce wai Allahumma rizquni halalan aw haraman aw ghayr zalik. Ɗan musulmi ba suke wannan magana. Ɗan musulmi shi da ake so ya ci halal, ya nemi halal, komai ƙanƙantarsa Allah a nan Allah zai sa albarka, a nan Allah yake tabbatar da ainihin alkhairi a ciki komai ƙanƙantarsa. Kullum masu hikima suna cewa ku dinga duban 'ya'yan karnuka da 'ya'yan shanu mana, a dubi 'ya'yan kare, a dubi 'ya'yan saniya. Kun taɓa ganin garken karnuka da suka haifi guda 15 ko 12 ko 10 da ba albarka a ciki? Ne amfanin wannan 10? Amma saniya ɗaya suka haifa, aƙalla za ta haifi guda biyu, amma ga garken ta nan kullum shi ake gani. Allah ya sa albarka a cikin ta. To shikenan ita zaman to ba mai girma, ba mai mutunci sai mai dukiya. Mai dukiya kawai shine anguwa. Yaro musamman babansa bai da kuɗi, to ba mutum ba ne shi, ba zai sa shi ba, ba zai hana shi ba. Uwa ta saba ta da kuɗi, ba za ta sa shi ba, ta hana ba. Ita ma yarinya haka haka yaran mu suka zama yau, ba za su yi kayan baban su wanke masa ba ko baba ko su ta iyayensu ake yi babu, saboda ba su da kuɗi. Har wasu masu da su yi gidansu su koma gidan ƙanin babansu ko gidan wani wancan, saboda sun gidan shi ne ƙerare, gidansu kuma ba ƙera ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Faƙalar Salman, Salman ya ce manzo Allah, wa yakunu hadha ya Rasulullah? Ya manzo Allah, yanzu wannan haka ne kasance, haka ne kasance ya manzo Allah? Qala na'am, wallazi nafsi bi yadihi. Yace wallahi haka ne kasance, na rantsi da sarkin da yake hannunsa, haka ne kasance. Yace fa inda zalika ya Salman, a wannan lokacin, a yayin nan ka sani ga Salman, takunu zakatu magrama, zakka za ta zama bashi a hannun mutane, ba za a ba da zakka ba. Zakkan na ya ce wato mafi ingancin, mafi girman tattalin hanyar tattalin arziki ne zai za a magance dukkanin sharri, yunwa bayan Allah za a taimake su, duk wani abu na batala za a magance zakka. To sai a riƙe ta bana tattalin da zabari ya zaka haka ake. Wal fai'u magnama, dukiyar gwamnati kuma ta zama ganima, ta zama ganima sai a hannun wanda suke da shugabancin ƙasa, da suke gwamnoni da 'yan majalisu, su kaɗai ne za su dinga juya akalan kuɗi. Mutum ɗaya ya mallaki biliyan ko da ki biliyan, shi kenan idan ji kuɗin da zai batar a shekara 80. In mutum ya ɗauki biliyan ɗaya, duk wata yana ɓadda miliyan 1, sai ya shekara 80 ya ɓata.
Miliyan 1 duk wata yana ɓata ba, wallahi sai shekara 80 ya ɓata ba. Kadan kuma zai dinga batar da naira 34,000 kullum kullum kullum, sai ya shekara 83 na ɓatarwa. Billahi azim. To sai ga mace shi kadai ya kwashi biliyan 100, biliyan 50, biliyan kaza, anguwar su gaba ɗaya ba wanda yake da abincin ci mai gaske. Garin su an ɓata ilimi, an ɓata tarbiyya, an ɓata kasuwanci, an ɓata komai namu. Saboda ne harkar ta koma ganima wurin su. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce kuma za a dinga gaskata makaryaci. Kamar yau ba haka muke ɗan siyasa mu makaryata, su muke so, su muke gaskatawa, mu ta ihu saboda su. Bakin su ɗaya da sun koma Abuja duk bakin su ɗaya wallahi. Suna koma Abuja malam bakin su ɗaya na kada na kada fara da su. Wallahi malam wani taro ji sai ni gaisa sa. Wani ike zaki wani a radio a je a nan suke haɗuwa suke sun yi wannan kuɗi. Gashi a nan suna ta tafi tare, sun kama ɗaki tare, sun mai da mu mahaukata, sun mai da mu wawaye. Eh, saboda ka dole mu san wannan, me kan mu gyara samarin mu amma da su ɗan bangan 'yan siyasa ɓarai. Samari bai taimaki babansa ba, bai taimaki babansa ba, amma yana bin wani ɗan siyasa. Ita da naira miliyan 1000 ya ba shi naira 5 ko da 50 ko 200. Haka aka yi, an maida samari mahaukata, a ba su ƙwaya su sha, a ba su ganye su sha, su yi wa 'yan siyasa banga ya zaci kuɗin al'umma ya kashe bayan Allah. Allah ya kiyaye mu. Sannan mai gaskiya kuma sa a shekara yake. Duk abin da limamai suke faɗa kan mumbari, a gyara kaza, a gyara kaza, malamai suke faɗa, kai wani su ne suke yi, su ma ba samu wani. Haka aka suke faɗa, kan ma a saurare su, ba samu wani. Wai dole sai ɗan siyasa ya sa an rena malamai, sai an zagi malamai, ya soke mana kasuwanci sun bata, sun bata mana tarbiyya ta yaranmu, sun bata mana sarakuna, sun bata mana duk wani al'adunmu. Abin da ya rage mana kawai ake sauraro malamai masu cewa ƙala Allahu ƙala Rasuluhu. To su ma sai an bata su, sai an sa an zage su, sai an sa an ji mutuncin su. Haka muke ciki yau. Da Allah wanda yake wannan ya shirya ya gamu da Allah, zai gamu da Allah ne lafiya wanda yake wannan. Saboda ka bayan Allah mu san wannan. Alƙawari zan karanta hadisi fitar na ga muku hadisi suna da yawa wallahi, amma dai wannan zan tsaya akan haka. Allah ka sa mu gyara, Allah ka sa mu gyara. Magabatan mu Allah ka yi musu gafara. Waɗanda suke tsara wannan maulidi Allah ya musu albarka, Allah ka agaza musu, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Allah ya sa mu zama mun kaucewa ayan nan da suke magana cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Mu zo mu tare mu ta cewa kaza kaza mu faɗa sai mu tafi, ba wanda yake koyar da wannan. Muna samari ku kuma mun ta wannan samari ku sani gani a nan tsaye ina ma da ila su shugaban taron gaba ɗaya gani Farfasa kuma sani ga ta Muhammad Adam, ga Sayyid Dukawa, ga Professor Sani da sauran waɗanda muka yi makaranta tare da su. Dukkaninmu da na sama da mu da na sama da mu ba na jin akwai wanda ya biya a gidansu. Mahaifanmu suka ɗauko kuɗi suka biya mana kuɗi muka yi karatu. Babu, tun daga firamare har muka yi digiri uku da kuɗin gwamnati muke yi. Mun samu shugabanni na gari, shugabanni masu mutunci, masu tsoron Allah, masu san al'umma suka samu akan maka wani. Yau gashi an zo shugabannin da suke suna barin yaran mu suna yawo haka. Mutum shi kaɗai ya kwashi miliyan 70, biliyan 100, unguwarsu makarantar ta lalace gaba kiɗa ya kasa gyarawa. Idan ya ɗauki biliyan 2, biliyan a cikin 100, ya ɗauki biliyan 2 kawai ba za su bari na al'umma ne ɗauka, sai ya gyara duk unguwar gaba ɗayanta. Amma ba zai ba. Ya samarin sai ya taimake su gaba kiɗa, amma ba zai ba.
Kuma sannan sai ya zo unguwar mai ce mu zaɓe shi, mu zo mu dangwala masa, kuma mu roƙi Allah ya ansa. Wallahi ba zai ansa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, inna Allah la yughayyiru ma bil qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mun haɗu gaba ki mu da iyayenmu da malamanmu da sarakunanmu da kowa, mun ja hankalin kowa mu gyara. In mun gyara sai Allah ya gyara, in mun tsaya sai ya taimake mu fiye da ƙoƙarinmu. Amma muka yaudar kanmu muka yi ta ƙarya, mun cuci kanmu a banza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya saka wa Profesa da alkhairi. Kuma duk wayannan abubuwan da ake ta faɗa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, musamman samari da irin jan hankalin da malam yayi a wannan yanayin da muke ci. Allah ya ba mu ikon gyara muna tunaninmu da halayenmu, ya kawo mana shugabanni na gari. To bari mu kirawo ɗaya daga cikin matasan farfesosi a wannan jiha tamu, wanda tunda matasa, to ga wani matashi, domin lokacin da ya zama dokta za ka iya kiransa yana cikin youngest doctor a Kano. Kamar yanzu ma da ya zama profesa za ka iya kiransa mafi ƙarancin shekarun profesoci waɗanda na sani a Kano. Don yau shekararsa kuma hafizin Alƙur'ani kuma gwani, domin kuma wato in ku kalle shi wato alam ne fi wahid, wato maktaba ce mai jini, wato laburare ce mai jini. Ba wai ina son da zuga shi ba, amma Allah ya saka masa da alheri, ya yi amfani da ƙuruciyarsa, ya ci moriyarta, kuma sannan mawaƙi ne. Da lokacin da nake rubutuna na masters na duba diwaninsa, wanda duk wani harafi da ake da shi na harafin larabci ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To Allah ya saka masa da alheri. Zan kira shi ya yi ta'aliki, dan da malam ba mu zaci lakcar ma zai yi ta doguwa haka ba. To yanzu ta'aliki zai kamar na minti 10, na ganin sai kuma in babu shauran wani ta'aliki sai a rufe taro da addu'a. Profesa Fale, tafaddal mashkuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A zance na gaskiya, wato malam ya riga ya gama kassara daga baki ɗaya. Wato ba abin da zan ce sai dai Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa la ta'khudhni bima yaqulun ya rabbal alamin. A magana akan kiyama magana ce mai faɗin gaske, wanda kowane musulmi ya kamata yi wa wannan rana tanadi. Kuma tanadi na farko da mutum zai yi shine ƙoƙari a iyaka abin da Allah ya gindaya masa, ya rubuta masa na rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya cika da imani, domin man mata qamat qiyamatu. Iyaka abin da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka ribace shi domin ka sadu da Allah lafiya. Daga cikin muhimmin abin da ake so kai tanadi na kiyama shine rayuwar kabari. Shine ke so ne dan ta'aliki kaɗan a ciki. Wannan rayuwar kabarin rayuwa ce mai tsaho wanda Allah ne kaɗai ya san iyaka lokacin da za ta ƙare. Yanzu ka sawwara tun mutanen farko da suka rasu, tun lokacin Annabi Adam a har zuwa yanzu, shekaru nawa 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 aka yi. Kuma an ce man mata qamat qiyamatu. Shi yasa wani mawaki da ya je makabarta ya ga kaburbura da yawa, sai ya ce: sahi hadhi quburuna tamla'u ruhba, fa aina alquburu min ahdi adi, khaffif alwad'a ma adhunnu adima al-ardi illa min hadhihi al-ajsadi.
Wa qabihun bina wa in ba'uda al-ahdu hawanul aba'i wal ajdadi sir in ista'ta fil hawa'i ruwaidan la ikhtiyalan ala rufati al-ibadi rubba lahdin qad sara lahdan miraran ضاحكا من تزاحم الأضداد. A ƙarshe yake cewa ta'abun kullu hal hayatu fama a'jabu illa min ragibin fi izdiyadi. Yace ya kai dan uwana, hadi quburuna, wannan fa kaburburan mu ne. Fa aina alquburu min ahdi adi, ina kaburburan lokacin adawa, lokacin annabi Hud. Yace khafiful wata, ka dinga tafiya a hankali, kana tattakawa a hankali. Ma azunnu adimal ardi illa min hadhihi al ajsadi. Ƙasan nan bana zaton kowace ƙasa ba kabari bace da haka ka dinga takawa a hankali. A ƙarshe ya ce ta'abun kullu hal hayatu, wannan rayuwar gabaki ɗaya wahala ce. Fa ma a'jabu illa min ragibin fi ziyadi, ba wanda yake bani mamaki sai dai wanda kullum burin sai ya ta rayuwa baya tunanin mutuwa. To wannan rayuwar kabarin nan ko dai ta zamo ni'ima dukkaninta ko kuma ta zamo bala'i dukkaninta. Wanda aka yi masa tambaya a kabari ya ci wannan amsar, to zai sa daga sannan ya za a nuna masa gidansa aljanna kamar yadda hadisi ya zo. Wanda kuma ya kasa amsa wannan tambayar, to daga dan sannan ya fara shan bala'i har zuwa kuma ba a san mu kanmu idan mun mutu ba mu san shekara nawa za mu a cikin kabarin nan ba. Wannan waiting trial ɗin nan, wannan ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu karatu na tanitsa domin tunkarar rayuwar kabari. To amma cikin hikimarsa manzo sallallahu alaihi wasallama da jin kansa ya gaya mana abin da za mu yi domin mu tsira daga azabar kabari. Yake cewa suratun fil Qur'an 30 aya shafa'at fi rajulin hatta adkhalathu aljanna. Akwai wata sura a cikin Alqur'ani, wannan surar aya 30 ce, sai da ta tsaya ta ceci mutum har aka shigar da shi aljanna. A wata ruwayar manzo yake cewa man qara'a suratal mulki fi lailatin kafatu min azabil qabr. Duk wanda yake karanta suratul mulk a cikin dare, wannan surar za ta tseratar da shi daga azabar kabari. Tambayar a nan, shin mun haddace suratul mulk? Da abubuwan da muke haddacewa na abubuwa da yawa, da karanta jaridu da muke yi da abubuwa daban-daban, mun samu mun haddace suratul mulk? Idan mun haddace suratul mulki, muna karanta suratul mulki a dare kuwa? Kafin ka kwanta, in ka zo ka kwanta ka gama komai naka, dan Allah kana sa suratul mulk ta zama ita ce ƙarshen abin da zaka karanta? Idan ba ka yi, to gaskiya akwai tarnaki a gabanka. Don haka daga yanzu a fara yi suratul mulki ɗin nan, ba wani yawa ne da ita ba, abu ne mai sauƙi wanda in ka duba ita ma akwai mashahidul kiyama a cikinta da sauransu, abubuwa ne masu daɗi, abu ne da za ka iya yi. To wasiya ta gare ni da 'yan uwa al'ummar musulmi, mu haddace suratul mulki domin tunkarar azabar kabari. La'alla Allah ya taimake mu albarkacin Alkur'ani, albarkacin waɗannan ayoyi guda 30, Allah ya tseratar da mu daga azabar kabari, kuma ya ba mu ikon amsa tambayoyi, kuma ya samu daga cikin masu ni'imtuwa a cikin kabari. Wannan shi ne abin da zan ƙara. Allah ka sa mana albarka a rayuwar mu.
To Allah ya saka da alheri. Malam yana da Profesa zai yi ta'aliki, an taɓo masa wani kamar yanzu malam a jawabinsa ya faɗa mana mafi girman fitinar da take jiran mu ita ce zuwan Dujal, kuma ya gaya mana magani a cikin Alkur'ani. Shin mun haddace wannan ayoyin? Aya 10 ne?
Ta farkon Suratul Kahfi an haddace, shi ma yana daga cikin abin da nake nima ba da guzirin a yi ƙoƙari a haddace ko ta zame mana ƙoƙar gindi yayin da Dujal ya bayyana. Allah ya tsare mu daga sharrinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai afuwa, na karya protocol. Abinda yasa na ce in ce wani abu, tunasar da ne irin aikin da ya kamata iyaye su. Tun ban shiga makaranta ba, mahaifina da irina sai da ya haddatar da mu, ya ce saboda ran da za ku shiga kabari ba za mu iya muku rana a nan ba, a yau za mu yi muku rana ku haddace ta. Kafin da shiga makaranta na haddace ta. Duk yan uwanmu haka aka yi musu. Wannan na yi magana ne akan iyaye, haka ya kamata su yi wa 'ya'yansu. Ba a dinga neman abinci ana ba ɗa ba, a ce kar ya kuka, kar ya kaza, ranar sallah da shiga bambankiya sai an yi layya, kai ya gani a hannun wani, kayan sallah sai an ɗinka masa, amma abin da zai gamu da shi a kabari ba ruwan kowa. Wannan saboda iyaye ne wannan maganar, saboda na ga a kaina mahaifa suka yi mana irin wannan. Kafin mu shiga makaranta ma an haddatar da mu ita saboda mu dinga karanta saboda wannan ranar mai haɗari. Saboda ka Allah ya saka musu da alheri, ya wannan ƙara jaddada Allah ya saka masa da alheri, shi ma mala Allah ya saka masa da alheri. Wannan tunatarwa da aka yi ta sa wannan majalisi majalisi ne mai tsananin albarka. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a wanda duk suke shirya wannan zama mai albarka sun cancanci mu kare musu addu'a na Allah ya saka musu da alkhairi, da irin gwalagwalan nasihohi da muka samu yanzu. Allah ya ba mu ikon aiki a abin da muka ji. Sannan matasa, a wannan zama an ja hankalin matasa saboda haɗarin da suke fuskanta na gurɓatar tarbiyya, saboda abubuwa na fitina da aka watso mana shi a cikin al'umma. To shi ma yana da kyau matasa ku bibiyi wannan wato ainihin nasiha. A ƙarshe akwai sanarwa.